Ladabi na 11, mutum ya zamanto ya gabatar da wani aiki na alkhairi ga wannan addu'a. Ta iya yiwuwa aiki ne wanda kin yi shi kafin addu'ar, to sai ki tawassuli da shi. Ta iya yiwuwa kuma watakila bayan kin yi addu'a ne sai ki wannan aiki na alkhairi, kina fatan Allah ya dubi wannan aiki naki cikin rahamarsa da jin kansa ya amsa miki wannan addu'a ne. Mu duba wancan labari, dogon hadisi da manzon sallallahu alaihi wasallam ya bayar na daga cikin magabatan wannan al'umma, ma'ana kafin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutane guda uku din da suka je suka shiga kogo. Allah ya sa wani murgujejen dutse ya zo ya toshe musu ƙofar kogon nan. Kowa a cikin su da ya tashi zai addu'a sai yana tawassuli da wani aikin alkhairi da ya ya Allah, ni ne na yi kaza, ni ne na yi kaza, ni ne na yi kaza, Allah ka san wannan abun da na yi, na yi shi ne domin ka. Ya Allah, in ka yarda da aikin nan naka, buɗa mana, ka kawo mana sauƙi akan wannan hanya. Sai dutse ya matsa, sai dutse ya matsa, har su uku nan suka yi, dutse ya buɗe. Wannan sai nuna cewa ne addu'a da in mutum ya tawassuli da wani aiki na alkhairi tana zamantowa dalilin da za a karɓi addu'a.